Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sahun Baya, wanda marubuciya Fadila Lamiɗo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda hayaniya take ji sosai a daidai lokacin da take ƙoƙarin fitowa wanka, don haka ta matsa bakin windon ɗakinta ta yaye labulen. Mutanen da ta hanga cike da gidan ya sa ta faɗuwar gaba, kowa shaddarsa ƙyalli take yi. Yayin da ta hangi Sadiq ya yi wani irin shiga wanda ba ta taɓa ganin ya yi irin shi ba. Gani ta yi ya canza mata gaba ɗaya, ya ƙara tsawo da fari, ga wani irin kwarjini wanda ya hana ta wanda take wani irin shiga ce a jikinsa wadda ta sa ta ganin kwarjinin shi. Gani ta yi sai ba shi hannu ake yayin da yake amsawa cikin fara'a, idonsa sanye cikin baƙin gilashi. Tana shirin sakin labulen a rikice ta hango Mama Aisha ta tsaya a gabansa tana yi masa guɗa a cikin kunnensa. Da ƙarfi ta ce, "Me aka yi?" Fitowa ta yi a firgice daga ita sai towel, ƙofar fita falon suka ci karo da Annanin, ita ma tana shigowa. Ganin ta haka ya sa ta saurin yamutsa fuska. "Ina za ki haka?" "Yauwa Annanin, me ake yi a gidan nan ne? Wai me ake yi don Allah?" Hannunta ta sa ta riƙe hannun Munira ta ce, "Mu je ciki." Cijewa Munira ta fara, "Au, ba za ki shiga ba?" Sakin hannunta ta yi sannan ta wuce tana faɗin, "Je ki to, haka dai za ki fita ko? To je ki." Cikin matso hawaye ta ce, "To me ake yi a gidan Annanin don Allah? Shi ne na ce ki shigo ciki in gaya miki ai." Dawowa ta yi jikinta sanyi sosai, ta zauna kusa da Annanin, ita kuwa Annanin mayafinta ta cire. Sannan ta kalli Munira ta ce, "Ba wani abu ake ba fa. Munira, ina ce kin san su Inisilim sun yi tafiya kuma sun dawo yau. Shi ne aka cika gidan. Shi ne aka cika gidan? I mana. ‘Yan sannu da zuwa ne suka zo." Cikin yamutsa fuska ta ce, "To ai na hango Mamma Aisha tana guda a waje. Kamar aure ake fa Annanin." "Auren wa?" "Ni ma ban sani ba." Tsaki Annanin ta ja, "Don Allah ki daina damun kanki, tashi mu je ki shirya, ke ma ki je ki yi masu sannu da zuwa." Miƙewa ta yi, sai dai duk da haka a ruɗe take, ta kasa tsayar da zuciyarta guri ɗaya. Shiryawa ta cikin wani sabon kayan da Annanin ta fito mata da shi. Sannan ta yane jikinta da wani haɗaɗɗen lafaya mai kyau, jikinta sanyi sosai ta fito. Yayin da suka haɗu da Lubna tana shigowa. Kallonta ta yi ta yi murmushi, duk da Munira tana cikin waswasi. Sai da ta ce, "Allah ya isa." Murmushi Lubna ta yi tare da faɗin, "Kin ci bashi yarinya." Wucewa ta inda ta iske Annanin a kicin. "Annanin, na shirya to ki je suna can fat ɗin Abbanku." Tam ta ce tare da fitowa. Takalmi mai tsini ne a ƙafarta sosai, don haka idan ka ganta sai ka ɗauka yanga ne take yi. Har yanzu gidan cike yake da mutane, ƙin kallon inda su Sadiq suke ta yi. Sai dai ta kula tunda ta fito ita suke kallo. Har ta isa gurin ba ta kalli kowa ba, ba ta kuma gaida kowa ba. Takalma ne birjik a ƙofar falon da alama har da baƙi a ciki. Matsawa ta yi daga gefe ta cire nata sannan ta yi sallama. Bayan an amsa mata ta shiga. Ganin fuskokin sun mata yawa, ta yi saurin tsugunawa tana gaida su tare da musu ya hanya. Cikin sakin fuska sosai da fara'a suke amsawa yayin da ta ga mutanen da ke gurin suna miƙewa suna fita. Har ya rage su Inisilim su uku kaɗai. Sai Mubarak da ya shigo yanzun nan. Cikin ƙasa da murya ta gaida shi ya amsa a daidai lokacin da Alhaji Abubakar yake cewa Munira, "Zauna sosai mana." Zama ta yi yayin da Mubarak yake satar kallonta sannan ya ɗauke kanshi. Haka nan ta ji zuciyarta tana tsitstsinkewa. Wani ɗan ƙaramin akwati Alhaji Abubakar ya jawo ya buɗe, kuɗi ya ciro masu yawa ya ajiye a tsakiyar falon. Sannan ya yi gyaran murya ya ce, "Munira, kalli nan." A hankali ta ɗago idonta ta kalli kuɗin sannan ta sauke idonta. "Kalli nan na ce." A hankali ta ce, "Na gani baba, mene ne?" "Kuɗi ne." Ido ya zuba mata yayin da kanta ke ƙasa gabanta na faɗuwa. "Munira, wannan sadakinki ne. Yau da misalin ƙarfe 10 Baba Tsoho ya ɗaura miki aure da Sadiq a can Ingal." Rintse idonta ta yi kanta a ƙasa, duk yadda suka so ganin fuskarta ba Bata bari ba, kanta na ƙasa ta kasa ɗagowa. Ci gaba ya yi da cewa muna fatan za ku karɓi wannan ƙaddarar gaba ɗayanku hannu biyu. A yanzu Sadiq mijinki ne, kina ƙarƙashin ikonsa ne. Nauyinki ya tashi daga kanmu ya koma kan shi. Hawayen Munira suka hanga yana zuba a ƙasa saboda ta dukar da kanta sosai ƙasa. Ɗagowa ta yi da nufin za ta yi magana, suka haɗa ido da Inisilim, cikin sauri ta mai da kanta ƙasa, yayin da hawayenta suka ci gaba da zuba a ƙasa. Alhaji Abubakar kuwa ci gaba ya yi da cewa, ki yi haƙuri, ki yi wa mijinki biyayya, ki yi koyi da halin ‘yar uwarki. Yi na yi, bari na bari, ki nutsu, ki ba mara kunya don Allah Munira. Wannan auren ba mutum ba ne ya haɗa shi, haɗin Allah ne. Don haka mu yi haƙuri gaba ɗaya, kin ji ko Munira? Hannu ta sa ta share majina, Munira, kina ji na ko? A hankali ta ɗaga kanta alamar i. Yawwa, Allah ya miki albarka. Juyawa ya kalli Mubarak da ke tsaye ya ce Mubarak, ga leda, zuba mata kuɗin ta shiga gida. Karɓar ledar ya yi sannan ya tsuguna ya zuba kuɗin ya ajiye a gaban Munira ya fice waje. Alhaji Mustapha ne ya ce Munira, to ɗauka ki je gida, kin ji ko? Kasa motsawa ta yi a gurin. Ɗigar hawayenta kawai suke gani. Cikin tsawa Inislim ya ce ba da ke ake magana ba. Cikin shashsheƙar kukan da ya kama ta yanzun nan ta ce Abbanin, jikina rawa yake yi, don Allah a zo a ɗaga ni. Wani irin kallo suka mata. Cikin tausayawa Alhaji Mustapha ya ce Allah sarki. Shi kuwa Inislim cewa ya yi a kira masa Mamma Aisha. Yayin da Alhaji Abubakar yake cewa ki kwantar da hankalinki mana, ya kike haka kuma? Wannan shi ne rufin asirinmu baki ɗaya, ki yi haƙuri. Shigowar Mama Aisha Inislim ya ce kama yarinyar can ta koma cikin gida. Ɗaga ta Mama Aisha ta yi suka fice ba tare da ta ɗau ledar ba. Fitowa ta yi rungume da Munira yayin da Sadiq da abokansa ke yin alwalar magariba. A falon suka samu Annanin, hannu ta miƙo da nufin ta kama Munira ta rungume. Amma sai Munira ta yi saurin ƙwacewa ta wuce ɗakinta. Kan gadonta ta faɗa can tsakiya ta ƙudundune ta cure guri guda. Tunda ta ɗunkule a gurin ba ta sake motsawa ba. Ita kuwa Lubna bayan ta yi sallah fat ɗin su Munira ta taho, so kawai take ta ga wane halin Munira take ciki. Wani sashi na zuciyarta tausayin Munira take yayin da wani sashin yake mata dariya. Sai dai har ta gama zamanta Munira bata buɗe ƙofarta ba. Sosai hankalin Annanin yake a tashe, musamman idan ta tuna Munira bata ce komai ba. Tunda ta shige ɗakin bata fito ba. Ga shi yanzu har 9 na dare. Abinka da mai baki wanda ka gama ƙiyasta ga abin da zai yi sai kuma ta ga bata yin ba. Yadda take ji a zuciyarta har gara Munira ta yi haukar da wannan shirin da ta yi, domin bata san me take nufi da shi ba. Waya ta ɗauka ta kira Inisilin, bayan ya ɗauka ta ce Munira fa tunda ta dawo gurinku bata ce wa kowa komai ba, har ke? Wallahi ina ƙoƙarin taɓa ta ma ta ƙwace. Jim ya yi sannan ya ce ki bar ta, to amma dai ba yau za a kai ta fat ɗin nashi ba ko? Me za a jira? Yanzun fa 9 ta wuce, ko wanka ba ta yi ba. Ai ba baƙon guri za ta ba. Idan rigima take ji idan ta je gidanta ta yi wankan. Ga ni nan zuwa. Sauke wayar Annanin ta yi jikinta sanyaye sannan ta nufi ɗakin Munira. Munira. Shiru ta ji har ta kira sau uku babu amsa. Don haka ta ce ba za ki buɗe ba? A hankali ta ji an buɗe ƙofar yayin da ta ga idon Munira har ba sa buɗuwa saboda tsabar kuka. Ido ta bi ta da shi sannan ta ce Munira, fushi kike da ni kuma? Ai ba ni na kar zoman ba. ‘Yar uwarki ta bar miki amanar mijinta. Abin da za ki duba kenan. Cikin sauri Munira ta koma ta faɗa kan gadon yayin da Annanin ta bi ta a baya tana cewa shi kenan. Yanzun dai malam ya ce ki yi wanka ki fito. Ba zan iya wanka ba, sanyi nake ji. Jim Annanin ta yi sannan ta juya ta bar ɗakin. Misalin 10 na dare Mama Aisha da Hauwa suka shiga ɗakin yayin da Anty Khadija ta biyo su a baya. Da ƙyar suka sa ta ta yi wanka ta fito, nan ma da taimakonsu ta shirya. Turarurruka suka fesa mata sannan Mama Aisha ta ce to taso, ina za ku da ni? Cikin rarrashi Mama Aisha ta ce ina kuwa za mu da ke inda ya wuce ɗakin mijinki? Tashi mu je, dare na yi. Tana fitar da wani irin nishi take faɗin ban da miji, mama, mijina ya mutu. Mijina ya mutu Sagir, ku bar ni don Allah. Munira, Ki daina yaudarar kanki kin ji ko? Ki tashi mu je. Wayyo Allah na. Amma karnin Sagir, ka tashi ka gan su, za su haɗa ni da maƙiyina. Wallahi ba zan iya zama da shi ba. Ban san shi, da in zauna da shi gara mutuwa ta ɗauke ni yau. Tsawa Hauwa ta mata sannan ta ce, ki kama bakinki Munira. Tashi mu je kafin ranki ya ɓaci. Anty Khadija ce ta ce, tashi mana Munira, me ya haka? Anty Khadija, ko duniya ce za ta taru ba za ni ba wallahi. Haka kawai don ƙasa ta rufe idon a makarnin Sagir sai a haɗa ni da Sadiq bayan an san ya tsane ni. Wai ba za ki tashi ba ne sai na kwaɗa miki mari? Mama Aisha ta faɗa a fusace, kuka take sosai, duk mutanen da ke falon suna jin ta tana faɗin ban san shi wallahi, na fi ƙarfin shi. Idan kuma kuka matsa min na je gidan shi wallahi sai ya gane kuren shi. Kuma in dai shi ba maye ba ne me zai yi da ni? Ai wannan ma ba aure ba ne. Tashi mu je ya gane kuren nasa. Ki mishi duka har sai ya tsuguna ya baki haƙuri. Nan ne zan san kin cika mara kunya. Daga bayansa suka ji Mubarak yana faɗi tunda ita ta haife shi ba. Idan kika bari na zo gurin nan sai na karairaya ki. Miƙewa ta yi da sauri yayin da ta yi ƙasa da murya ta yadda su mama ne kawai suke jin abin da take cewa, ta ce kuma ruwan zafi zan watsa mishi ya mutu. Dariya suka yi inda Mama Hauwa ta ce ki watsa mishi yau. Gobe da safe idan an yi jana'izarsa sai mu koma Agadez. Wucewa ta yi cikin shashsheƙar kuka. Suna isa falon Inisilim na shigowa, jin kukanta ya ce me ya hakan kuma? Ina ce ai kun kai ta. Aiki ta yi malam, tunda na baro ka ta ƙi tashi, tana nan tana aikin maganarta da ta saba. Munira wuce ku je. Ƙara rushewa dai ta yi da kuka, Abba. Ni ban san shi Allah kuwa, a'a. Ai ban tambaye ki ba, wucewa na ce kawai ki yi. In dai har kina son farin ciki na to ki zauna a ɗakin mijinki. Abbanin don Allah ku tausaya min don ya Rasulullahi. Cikin tsinkewar zuciya ya ce ki je ɗakin ki Munira don Allah ki yi mana biyayya. Fashewa ta yi da kuka sosai ta zame ta tsuguna a ƙasa. Mubarak ne ya ce ni ku bar ni in kai ta. A'a Mubarak wuce abinka, ku ma ku zauna. Munira rabu da su, tashi ni zan raka ki da kaina. Ganin har yanzu tana tsugunne ya sake cewa tashi mu je mana. Hannunta ya kama yayin da ta faɗa jikin shi. Rungume ta yi yana mai sa mata albarka a cikin ranshi. Sannan ya fara tafiya da ita a hankali. Hawayen da ke gefen idon shi ya share sannan ya ce ki yi haƙuri Munira.
Yarinta ne ke damunki. Ina ji a jikina wata rana za ki yi farin ciki da wannan auren. Ina son ki sosai Munira. Ke nake kallo in ji sanyi. Wannan auren gata ne aka miki, ke da Sadiq tarbiyyar ku iri ɗaya ne, gida ɗaya kuka tashi. Ke jini na ce, Sadiq ma nawa ne, ki yi haƙuri. Mun miki laifi ba mu tambayi ra'ayinki ba, amma abin da nake son ki sa a ranki shi ne duk jinin tsoho ba zai cutar da ke ba, ni ubanki ba za a haɗa baki da ni a cutar da ke ba.
Sanyin da ta ji zuciyarta ta yi da kalaman Inislim ya sa ta faɗin Abbanin ya tsane ni fa, wallahi bai so na. Ba gaskiya ba ne Munira, duk dangi sun ba da shaida a kan cewa ke ce kike gwada masa ƙiyayya, shi bai san ma kina yi ba. Ki natsu don Allah. A daidai wannan lokacin suka isa ƙofar da za ta sada su da falon, turawa ya shiga har falon. Tana kan ƙirjin shi gaban kujerar ya zaunar da ita tare da ƙara rarrashinta. Yana fita ta fashe da kuka mai ƙarfi, yayin da wasu maganganun da take gaya wa Aliya suka shiga dawo mata. Lokacin da take ce mata yau za ta kwana a kurkuku. Ko ta ce gidan Sadiq da lahira kusan ɗaya suke. Cikin matsanancin kuka ta buɗe murya ta ce ashe ni ce zan kwana a kurkuku? Ga ni a duniya amma wanda yake lahira ya fi ni jin daɗi. Aliya ta tafi ta huta, ni ce zan zauna da munafiki. Yana kallon ka idon shi a rufe. Ya dinga wani lallasa leɓe kamar mai jin sanyi.
Jikina ya fi ƙarfinka. Ba zan taɓa yadda ka taɓa ni ba. Ban so ka a da ba, yanzu ma ba zan so ka ba. Soyayya irin ta ‘yan uwantaka, soyayya irin ta ‘yan uwa ma ban taɓa ji ba, bare soyayya irin ta aure. Ban taɓa kawowa wani abu mai kama makamancin aure zai shiga tsakanina da kai ba. In yi yaya da kai? Ai wannan ma rashin adalci ne, ba zan taɓa yarda ya taɓa ni ba. Jikina ba na kowanne banza ba ne. Ire-iren irin wannan maganar
Zuciyarta da na fili ta yi ta yi tana share hawaye. Yayin da ta kalli falon tana mai tausayawa kanta. Ango, albishirinka. An kai ta da ƙyar. Ai yau na ga hauka wajen Munira. Tana can tana ta kuka kamar za a bar garin da ita. Dariya abokan Sadiq guda biyu da ke gefensa suka yi. Shi kuwa kawar da kai ya yi, ya yi murmushi. Mubarak ne ya kalli Sadiq da kyau cikin mamaki ya ce, "To fa, wannan wankan fa, yanzun fa na barka da manyan kaya, yanzun kuma ka matse. Kai da za ka ɗakin amarya sai kuma ka yi wata shiga haka kamar ingal, ban yi kyau ba ne?" Kallonsa Mubarak ya yi da kyau sannan ya ce, "Ka yi kyau sosai wallahi, sai ka koma ɗan yaro. Kawai ban saba ganin za a shiga ɗakin amarya ba ne da ƙananun kaya." Cikin kawar da kai ya ce, "Ni a haka za ni." ‘Yar dariya Mubarak ya yi sannan ya ce, "Amarya ma a kumbure take fa, har duka na ji ta ce za ta maka." Dariya abokan Sadiq suka sake yi karo na biyu, Sadiq kuwa ɗauke kanshi ya can gefe, kamar ba da shi ake maganar ba. "Wai ba ka ji na ne, Sadiq?" Juyowa ya yi kaɗan ya kalli Mubarak, a lokacin ya ɗan yi wani murmushi kaɗan ya ce, "Na ji ka mana. Aka ce dai yau dambe za a yi." Cikin dariya Mubarak ya ce, "Ina ce za ka tsaya a ɗan dake ka ko yaya ne?" "A'a sam. Idan a shirye take ni ma a shirye nake. Ai na ma fi ta shiryawa, don ni na san wace ce ita." Dariya suka sake yi yayin da Mubarak ya ce, "Ni ko ina ji maka tsoron 'yar iyar nan, da alamar za ta wahalar da kai." "Za dai mu wahalar da juna." Ɗagowa ya daga jinginar da ya yi jikin motar, hannunsa duk biyun yana cikin aljihu. Baƙin gilashi sanye a idon shi ya fara takawa tare da faɗin, "Sai da safen ku." Cikin murmushi suka ce, "Allah ya tashe mu lafiya." Ko waigowa Sadiq bai yi ba, har yanzu hannunsa yana ciki. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.